Da ma dai sauran bala'o'i da ake fama da shi a rayuwar ƙasarmu ko da muke ciki. To insha Allah yanzu kenan za mu juya wajen arzu ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To yayi yawwa, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد آمين. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Satin da ya wuce mun ɗauko batun wujubul musara'a ila tauba, wajibtin mutum ya maza ya tuba. Wancan satin mun yi magana in kana abu kai maza ka tuba. Kaga faɗuwa tana zuwa daidai da zama. Karatun da muke yanzu da aka yi magana, in mutum ya san tsakaninsa da Ali da matsala ko tsakaninsa da Annabi ya raina wani ko yana ganin Annabi bai kai wannan matsayin ba, to yanzu kaga gashi nan muna cikin wujubul musara'ati ila taubi. To wancan satin mun wuce cewa inda mun kawo batun wa kulli imanin lam yathbutu bin nafsi fil nafsi asluhu wa lam tanshur fil a'mali, abin da ya shafi furu'uhu. Duk imanin da asalinsa bai kafu ba a zuciya, asalin imanin bai kafu a zuciya ba, ka gani ko? Sannan kuma abin nan walam tanshur fil a'mali furu'uhu, kuma ba ga alamun imanin ba a ayyuka. Kai jama'a, ana biye da mu fa. Imanin da bai kafu a cikin zuciya ba, sannan walam tanshur fil a'mali furu'ahu, ba ga rassansa ba a cikin ayyuka. Shi ne kawai ne ya imani yake cewa lan yasbut amama awasifal ahwali, wani imanin mai tabbatuwa a lokacin guguwar bala'i. Awasifal ahwali ka siffanta da duk guguwar bala'in nan, in ma waƙi a wata bigidajiyar waƙiya ta zo, kamar irin da zariyan nan da waƙiyar Buhari la'anatullahi alaihi. Kaga ai bigidajiyar waƙiya ce ko mai naci, gidadancin da ne ma sai har da halin da muke ciki. Ku duba ku gani irin taka ɗan daga hatta kansa jagora da yake mu'amala da mutanen sa ma sai a hankali a hankali a hankali, saboda gidadancin waƙiyar da nacinta. To imanin da bai yi soke ba, irin wannan waƙiyar bai tabbata. An lura shine lam yuthbit amama awasifal ahwali, bugawar iska mai wahala, bari mu ce guguwar bala'i kawai a Hausa. Inda zuhuri nasiyati malakul mauti, lokacin bayyanar a kuwa nasiya ta malakul mauti, mala'ikan, ma'ana lokacin da ya kai gargara batun ɗaukar ransa, to imanin sa shi ma bai zama. Wannan kila imanin da ba aiki. Yanzu ba ɗazu muke magana ba, aka ce ya zo nan ne saboda yana ƙaunar imamai, amma bai yarda ga malam zai ba, ko ba ku lura ba? To kaga wannan ma ya sa a kenan. To imani bai tabbata an zo wajen mutuwa, sai dai ka ji mutum yana wani surutai, mai yawan gani yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya zahara ya kaza, sai dai ka ji mutum yana kiran wani abu na daban daɗa. Ka gani ko? To shi ne zai yake cewa mana wannan batu da yake cewa wa inda yukhafu ala hadha al-insan, a lokacin mutuwa ana ji wannan mutumin mai imani ba aiki tsoron su'ul khatimati, mummunar cikawa. Mai imani ba aiki, jama'a mai imani mai ba wala jami'in mu'mini ba, ba kuma musulmi ake magana ba ana, a imani ba ake magana ba aiki, to yana jawo mutum ya mummunar cikawa ya tafi ba alin a zuciyarsa. Yace illa man suqiya bima'i ta'ati, sai wanda aka shayar da shi da ruwa na da'a ala tawalil ayyami, zuwa ranaku masu yawa, wa sa'ati da lokuta masu yawa, hatta tarsakh fihi al-iman wa thabata, har imani ya zama ya narke a cikin sa ya tabbata. Wancan satin mun yi magana bambancin abin da ya shafi kamar irin sama da Yaƙubu, ko in ce sati 2 ko 3 da ya wuce, ko da san lokacin ya daidai da lokacin da aka yi ɗaurin auren Sukaina, har muka yi batu akan wannan da suke surutu akan sama da Yaƙubu, tunda karatun namu ya yi mana matsabaka, to sai nake kawo musalsalai a nan. Amma bayan mun yi karatun ya zamo kafin a saki sai ya zama mun je Abuja nan, ko gina da an cire shi ma irin wanda ake saka nan fasina, ko da ya ce to wannan tunda ma shi kenan, to mu ma ƙyale su da Wutar da suka haɗa su ji ta da kansu, ba sai mun ƙara nuna musu ita ba kawai in ta mutu shi kenan. Sai na ce to ma mu ƙyale ma kawai mu bari in mutum ya nemi karatun ya ji a cikin karatu gaji yawwa. Amma bayan an da abu nan inda da za a sake sai ka ji wani ya ce to ka gani ka gani, alhalin ba sannan muke ba. To an tsora shi ma sosai a YouTube kawai dama ne ba ba shi kowa ya iya buɗewa. Sai na ce to wannan ma karatun kawai a ƙyale shi tunda sai wani lokacin kuma. Amma in mutum ya ɗauko karatun shi a ruju ila ɗin wannan babin da muke ciki, to zai ji duk maganganun da muka yi a kai kuma dai alhamdulillahi daidai gwargwado. Ka san mutum an ce baki ya san me zai faɗa ko yau bai san me za a mayar ba, to sai ya zama muka tsallake. To inda ya kamata mu tashi yau nan ne wa qaulul asi lil muti'i, maganan mai sabo ga mai yin aikin ƙwarai. Mutumin da yake sabo sai ya rinka cewa me kamar da ake wani jahili sai ya rinka faɗa da malami. Kaga yayi kama da na wancan satin ɗin da aka ko. To bari ku ji me bambanci. Yace cewa inni mu'minin kama anta mu'minu. Me sabo sai ya rinka cewa da mutum ai ni ma mu'mini ne kamar yadda kai ma kake mu'mini. Ba shi'a ba ce an lura ai mu ma mun yi wala'a da Imamu na ko dole ne sai an yi bai'a ga malam zai yi sallah. To in ma dole ne mutum ya ji a karatun ɗazu ko in ba dole ba ne ma sai duk mutum ya gani sai ya auna kansa da ƙashin kansa ya ce a'a ba dole ba ne kai a wajenka, amma ni a wajena dole ne tunda na san waye malam zai kai ko da baka san shi ba sai ka je ka auna ka tantance ka gani ya kamata ka bi shi ko bai kamata ba. In bai kamata ba sai ka nemi wanda za ka bi a madadinsa. To kamar haka sai ce inni mu'minin kama anta mu'min, ni mu'mini ne kamar yadda kake mu'mini, duk ɗaya ne da kai ba bambanci a wajen Allah. Shine ce ka qauli shajaratu qar'u li shajarati sanubar, kaman maganan duma ne da giginya. An lura ka san duma? An san kowa ya san duma nan? Mai yaɗo kabewa ko kulukutu, wurin ƙoƙarai kaman kulukutu irin buta da tawada da tsana da soso duk a dunkule ana ce masa duma, abu dai mai yaɗo. Kamar da a cikin suratul Rahman Allah ce wan najmu wash shajaru yasjudan, da najmu da shajaru ga wanda bai san tafsiri ba ya ce da taurari da bishiyoyi. To najmu shine ciyawa mai yaɗo a nan, wa shajaru bishiya wanda take mi iya ta girma ta itace a zara a barzara. To ya ce maganan mai sako ga mumini ya ce ai kai mumini kake ni ma mumini nake, bai da bambanci da maganan najmu ila shajar. To wannan shajar in ma gaje sanabu abin nan sanubar shine bishiyan giginya wadda ta goge ta saɓe tana can sama ta yi kamar askin nan na gayu nan ƙasa sun ɓul kamar za ka kamar folwaya. Sai duma ya raɓe ta, sai ta ce ya kake taɓa ni? Wannan hikaya ce ake gawa. Sai ce aikin banza dan ma an ɗan raɓe ki, bishiya kike bishiya nake, in ji duma. Yace da giginya bishiya kike bishiya nake, ba nan ko kuma an ɗan an ce ta an raba an ce ya rabu da ita, sai ce shi wallahi sam sam ta kama gaban ta ya kama nasa, ko ya ce ƙara zan an lura jama'a da mu gane wannan karatun mu fahimci wannan ko kai ne yanzu misali kana Kano lokacin malam Duri sai ka ce almajirin malam Zakzaky yake, almajirin sa nake, me bambanci? Ba wani bambanci ni da malam Turi, kai ne duma shi ne giginya. Sai ka auna. To bari za ka ji amsar da aka ba da a nan. Ka san lokacin hawan babura ba ko wani ba irin wannan masu sakan namin ya hau babur da tuta, ko ba tuta ne a shi, sai yan sanda suka gama shi, sai ce ai shi ɗan shi'a ne ya hau babur. Ya ce ba malam Turi ya ce kun riƙe tuta ba? Ya ce ni na ba da wani malam Turi, ni ma ne nake na sai ya oh ka ce ka ɗan iska ne ake. Sai ka fara tafkarsa ba wani malam Turi kuma kai ma girma malam zai da a gaje kai ka ɗan iska ne. Sai ka fara narkasa ko sai ga yana neman taimako a taimake shi. Sai ka ji ɗan iska a ko za ka je ka ga ba ka gani ko? To kamar wannan duman ne da yake shi ba ruwansa da giginya, shi ma ƙasa zai yi, bishiya yake bishiya take. To wannan misalin ya isa ga mai hankali. To sai ya ce mana Yace ana shajaratun wa anti shajara, ni bishiya nake, ke ma bishiya ce, ke giginya in ji dima. Wa ma ahsanu jawab shajara, menene yafi kyan maganar bishiya na asanobar? Idh qalat, ita kuma sai ta ce masa, da ya ce mata haka, ita kuma sai bishiyar wannan ta giginya sai ta ce da duma mai tunƙaho da shi ma bishiya ce yanzu. Sai ta ce sata'rifina igtaraki, da sannu za ki san wannan rudin da ya ɗebe ki. Idza asafat riyahul kharif, idan iskar bazara ta kaɗa. An lura, ta ce ba matsala duma, ba matsala kabewa, in ji giginya. Ta ce ba matsala kabewa, za ki gane kuran ki, bari bazara ta yi. Ba matsala, na ji bishiya kike, bishiya nake, shi kenan. Duk kunya da zaki min yi min, amma zan baki lokaci, zan baki rata, bari bazara ta yi, za a gane in bishiya kike, in ma ba mun bushiya kike. Ka gani ko? To sai ne yake cewa idza asafat, abin da ya shafi riyahul kharif, idan iskar bazara ta kaɗa, nan za a tantance bambanci na ne da ke za ki tantance. Yace fa inda zalika tunqalu usuluki, a wannan lokacin ba wai ganyen ki ba ma, a'a, jijiyar ki ma za a ganta a gabar kal ta fito. Ya ji ganyen yare ya gaya wa kabewa ko ma duma, yake cewa abin nan watata nasara hauraƙaki, lokacin da ganyen ki duk zai baje a cikin gona. An lura, yanzu ka je ka auna ya gani, sai duma ne wace ce kai, ko da kankana ce in ba ban ruwan da ake mata ba, ka je ka nema da ganyenta da itatuwan da sai ne suna ina, ka gani ko? To shine ya rage cewa lokacin da za a tumɓuke saiwarki, ganyenki ya rabu a cikin abin da ya shafi gona, wa yanka shifu gururaki, to a wannan lokacin wannan rudin naki a nan za a tantance. Ka gani ko? Bil musharakati fi ismi shajara, da yake kiran ganki wai ke ma bishiya ce. An lura? Ba al-gafala, tare da kuma kin rabkana an asbabu thubutul ashjari, kin manta asalin tabbatan bishiyoyi, ina jijiyar su rage ke ba nan zama sama ke ban damuna ne a kai. A irin wanda ke rashin kunya kuma akwai wanda iya ruwa iya zai wadda, kamar dai gigiya, kamar ni da gigiya da ni, iya ruwa iya zai wada. Ke ku yana nan zama sama gigiya ya ke wai ke a nan ce bishiya ce ko? To shikenan, Allah ya kai mu bazara. Ka san akwai wani lokaci da su mala Yakubu ko sai ce ina mai ba mu hana ka mai san shi ya gaba ba wuce gaba, amma dan ka sani rami ne gaban nan, ko haɗa ya kai mu bai manta da wannan magana ba, na gani ko? To shine ne yake cewa wannan ita ce maganan bishiyar giginya a gadima. Sai yake cewa kuma wa hadha al-amru yadhhabu inda al-kha'ib katimati, wannan al'amari yana bayyana a lokacin abin da ya shafi abin nan fi ibnu tijra ma gabaratan an azbar yawa. Wannan al'amari yana bayyana ne inda al-khatimati, lokacin rasuwa. Wa inna ma abin nan taqatta'at niyatul arifina khawfan min dawa'il mauti, abin da ya shafi niyatul arifina taqatta'at, duk wani hanzari na masana Allah maɗaukakin sarki yana yankewa. Yanzu misali idan mutum mumini ne ko yana haris ko ma ordinary barana ne iri na, aka ce ya yi aure, in ya tare da amaryar yau ba aka tare, amma in dai mumini ne zuciya ta kawo masa cewa ko yau ko gobe zai iya yiwa mutum ya mutu ya bar duniya. An lura, maimakon yanzu ya angwance, yau ya tare da amarya, amma a gobe ana ɗaga tuta ta mazahara duk ɗaurin da ya yi. Ba haka aka ba wa waƙen Zaria? Angwaye nawa ne? Akwai angon da nan ma ya tare, miji ya gidan Shek Motar Sabi. Rannan aka kai matar a yammacin, Yammacin aka ba da waƙiyar Zaria, a yammacin kuma suka toshi da ita, kuma a gaban da ya shahada. Tana amarya yana ango. Don wannan rago taqatta niyatul arifina. Niyat shine wani hope da kake da shi na rayuwa. To tunanin mutuwa da imani yana rage zango da soyayyar masanan Allah da koma menene ya samu. In duniya ce, in kuɗi ya samu, to wannan kuɗin bai gabansa, yana tunanin ranar koma ga lahira ko ba da su zai tafi ba. To in yi wannan tunanin, yanzu wannan kuɗin me zai da su? Zai ɗauki matakin gina can ne. Ka lura? To saboda haka sai ke cewa a lokacin mutuwa ne ake wanda ita mutuwan nan ita ce take sance ɗamarar arifina kaufan min dawa'il mauti, saboda yin tsoro na dawa'il mauti, abubuwan da ya shafi magabata mutuwa, ma'ana alamun mutuwa, wa muqaddimatihi, da abin da yake faruwa kafin a mutu, alha'ila mai wahala, allati la yathbutu alaiha illa al-aqalluna, wanda ba mai samun tabati akan lokacin da aka gargara ya tabbata a cikin kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ali waliyullah, illa al-aqalluna, sai yan kaɗan, yan kaɗan. Yanzu akwai haka ne mutum ya mutu yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko? Amma mutum zai cika kaje yana ya Ali ya wali wallah, ina wani ya ce wannan mutum bai cika da kalmar shahada ba ko? Alhalin shi saman gaban ya yi tarwar da ya da ita. Ya Ali ga da mutum ga iya ka ga mutum zai ba duniya na kira Ali ko? To in a nan Ali ya ne ba na ayatul kursi. To dada saboda haka wannan shine ya ce fal ma'asi idza kana la yakhafu al khulud fin nari. Yace fal asi kai mai sako in ya kasance la yakhafu al khulud, ba ni tsoron dawwama fin nari a wuta, bai sarar ma'asiyatihi ta dalilin sabansa. Yace fa huwa kasahihu, kamar mai lafiya ne al munhamiku fi shahawat, wanda ya kutsa cikin abubuwan sha'awa, al mudirra mai cutarwa. Duk mai aikata sabo wanda saboda na zaɓen ya zama shi kawai za ku ji ma da Muhammad yana ce shi da ba ya san kawai dan wuta ne. Sai ce to kamar mutum ne mai lafiya wanda ya ɗeba abinci mai cutarwa shi kuma yake da ci. Aka ce wani ce kai wannan yunwa wallahi ya dai mutuwa zan yi mutu. Ya ɗebi komai yake ta ci, kuma an gaya masa wannan abin yana kisa, amma ya ce shi wallahi yunwa yake ci sai ya ci. To ba bambanci da mai saƙo wanda bai tsoron dawwama a wuta saboda saɓansa, to bai da bambanci da mai lafiya da yake cin abinci mai guba. Me zai masa? Yawwa. To wannan shine batu. Yake cewa fal ma'asi bin nisbati lil imani kal ma'kulatil mudirra. Saƙo a ɓangaren imani, me in mai mutum yana da imani yake saƙo, to kamar abinci ne al mudirra mai cutarwa bin nisbati lil abadani ga jiki. Saƙo ga mumini kamar mai lafiya ne ya riƙa cin guba. Kun lura da wannan Hausa? Saƙo ga mumini kamar mai lafiya ne ya rinka cin guba, za ta tabbata? To haka shi ma imani bai tabbata idan mutum yana saɓo. Ka gani ko? Sai ke ce mana abin nan fahiya la tazalu tajtamu fil baɗi. Ita wannan guba ba ta gushe ba, tana tattaruwa a hankali a hankali ga masu aikin lafiya ne. In mutum yana cin abu mai guba, akwai gubar da tasirin ta sai ta taru da yawa. In kaɗan ce ba daga gani za ta yi aiki ba, ko in ta shiga jikin ma tana da limit ɗin lokacin da za ta yi, sai ta ratsa ko ina ta yi circulation jikin mutum ko ta ko ina, sannan sai ta ce ta salamu alaikum, ta yi waƙi. An lura? To shi ne sai ke cewa abin nan ta ji ta fil baɗini tana tattaruwa a ɓoye. Fata gayyara mazajil akhlaqi, za ta canza masa mazajil akhlaq, abin nan duk wani hanyoyin na jini, duk wani gurare da yake struggling a jikinsa a nan a nan a matsayin kiwon lafiyarsa, to wannan guba za ta rinka tattaruwa a hankali sai ta canza kowane direction Na jikinsa. A hankali a hankali a hankali a hankali ya ka saɓo yake wa mumini yana yin sa a hankali a hankali zai canza maka direction gaba ɗaya. Tun kana tunanin Allah ma ka daina, kana tunanin bayan Allah ka daina, kana tunanin sai ka dawo tunanin Atiku. Ka ga tika ka da ƙasa. Mutum ya tika kansa da ƙasa. Kana tunanin sai ka koma tunanin Atiku. Ka ga tika kanka da ƙasa. Me zai jawo wannan? Me zai jawo irin wannan dabaru? Sabo. Ka gani ko? To shi ne. To saboda haka abin nan ba mu kawo akasi ba, amma saboda mu gaba da karatun mu ba za mu kawo akasi ba. Sai ke cewa fa ya tagayyar mazajil akhlaqi wa huwa la yash'uru, tana canza masa direction shi kuma ba tare da ya gane ba, ko kuma ba tare da yana damuwa ba. Lokaci guda an sauke ka daga ɗan gwagwarmaya, wai yanzu koma za ka ga sahun shirme na 'yan siyasa. Yanzu gwaninka wani gwanin ɗan takara. An lura? Saboda ka taka rami. An mutum ya taka rami ba, ai ka ga ina ne na ɗan takara. Ga yanda Allah ya tsayar. Ya tsayar, ga yanda Allah ya tsayar, ka rage da takara kawai da salatin annabi da salloli. In ko ka ita ka koma wajen ɗan takara, in ka yi takara, sai ka ɗan takara. Yace la yash'uru, bai ba tare da ya damu ba ko kuma baya ganiya. Ila an yafsida al-mazaj, har sai ta ɓata masa gaba ɗaya abin da ya shafi, me za mu kira shi wannan a lafiya? Sai ta canza masa direction ɗin gaba ɗaya, gaba ɗaya yanda Allah ya tsara shi, sai wannan saɓon ya canza shi a yanda yake. Yake fa ya muradu, sai ya kama rashin lafiya, summa ya mutu, sannan ya mutu. Wa kadhalika hiya al-ma'asi, wannan haka nan saɓo take. Ina jin nan za mu yada zango ko? Saɓo haka take. Yanda in kana cin abu mai guba a hankali a hankali zai lalata jikin mutum ya canza maka komai da tunani da kuzarinka da waye, haka aikin saɓo yake canza mutum. Ana nan ana nan tun yana iya sallah da daddare ya dawo bai iyawa, yana iya yawan salatin annabi, yana zuwa makaranta, yana zuwa wajen ta'alim, yana ana nan hankali hankali sai ka rawai can wata zai da ƙato a dakar zuciya yana shada ta adidi yana jaje ya ji ba ka kasan magana sannan aka ce ya mari ya fi jira, amma ya ga yana ɗage didi yana lafiya ya dibu hanya ba na abu aka ya san dama. Ka ga wannan canjin ya sa ya canza mai kwanda ɗan yin shayi yake kurɓa a markaz a dafa wa sallah da salat. Yanzu ina jin ƙila bayan shayin nan in ma ya shayin to ana shayin akwai abin da ya ƙara sha bayan yayi inda ya ji. Akwai wani ɗan uwa da ya ba mu labari, zaɓen Buhari ne wancan da aka yi da aka ci zaɓe. To yayansa ɗan siyasa ne. Ana wannan murnar na Buhari ya ci zaɓe, sai mutumin ya mutu. Wansa ne uwa ɗaya uba ɗaya. To ɗan uwan ya ce sun je wajen, sai ga wani yaro ya zo. Sai ke cewa shi kenan gobe kiyama zai tashi da tsintsiyarsa a hannu. Ɗan ƙaramin yaro ne wajen, ɗan uwan ya ce kawai ya ce shi kenan wannan gobe kiyama ya tashi da tsintsiyarsa a hannu. Sai jama'a suka ce sai wani ya ce ko ne ko mala'iku ne in ba yara ba ne ba. Ai saƙo ne ya yi muku. Ai abin da ga mutu kana yi za ka tashi a kai. Ya mutu yana munna Buhari ya ci tsintsiya ta zo da tsintsiyarsa a hannu. Sai suka ce shi kenan gobe kiyama ya tashi da tsintsiyar a hannu. Ta kamata ya mutane haɗa su zaitu. To wannan shine alal aƙalla. To bari mu koma mu mito. Wa qaulul ma'asi, maganar mai sabo lil muti'i da mai biyayya ga Allah, inni mu'minun kama anta kama annaka mu'minun, ni ma mu'mini ne kamar yadda kake mu'mini. Ka qaulul shajaratul qar'u, kamar maganar bishiyar kulqutu ne. An san kulqutu? Na ce kulqutu an gane da Hausa? Yawa yawa, duma, bari in ce duma. Abin nan da shajaratul sanuburi, ai sanubar, da bishiyar giginya. Ka gani duma ne ya ce da giginya, bishiya kike bishiya nake. Ana shajaratun wa anti shajara, ni bishiya ce ke ma bishiya. Wa ma ahsanu, to ni wace magana ce ta fi? Ya gani ko? Abin nan jawabu shajaratul sanubar idh qalat, kaza ba na wanne ne yafi kyau? Lokacin da sanubar ita kuma ta ce sata'rifina igtiraraki, da sannu ake gane kuranki na ruɗuwa, idza asfat riyahun kharib, idan iskar bazara ta kaɗa.
Za ki gane in bishiya kike amma ba bishiya kike ba. An lura abin nan ake cewa fa inda zalika tanqari usuluki, a wannan lokacin masoyin ki ma za su zaro. Wata tanasara auraquki, kuma ganyayen ki su watse a gona. Ka gani ko? Sai me wa yanka shamu nuraki, a nan ne wannan rudin naki zai bayyana. Bil musharakati fi ismi shajara, da ke cusa kanki wai ke ma bishiya ce, ma algafara tare da kuma kin rafkana an asbabu subutul ashada, baki san ita bishiyar ta ina ta faro ba. An lura yanzu Allah wanda zai kalli irin sama da ya ce duk irin sa ne, da shi da duk ɗaya ne, ya ma fi shi zama gwarzo, kuma yana ni kuma a harka da san ta aka faro ba, da ya harkar da faro kwanan daji kwana 40 ina ne a shiga ko ba ku lura ba. To kaga irin wannan magana da ita ce, wannan misali ne ake ba mu dama da zai ke cewa abin nan wa hadha al-amru yazharu, wannan al'amari zai bayyana ne inda khatima, lokacin mutuwa. Wa inna ma taqatta'at niyaqul arifina, a duk wani hope na burin rayuwa na arifai tana yankewa ne khawfan min dawa'il mauti, saboda tsoron dawa'il mauti, abin nan sababan na mutuwa. Dawa'il mauti kamar abin in mutum mutuwa isa ta zo, abin da zai kama kana an ce al-mautu wahid wa sababuha kafin, to sababu shine asbabul maut. To suna yanke hope din su na rayuwa da dama da maza. Yau in ba Allah ya sayi mota mumini ya ce Allah sarki ka gama shi, na sayi mota na ransa zai kawo, ce Allah dai ka tsare mu, Allah ka sa ba ita ce ajalin mu ba. Duk mai gaba yana faɗin haka ko to lalle ne da zama ba ita ce ajalin sa ba, oho, lalle ne da zama ita ce ajalin sa, oho. Amma shi da ya riga tun nan ya ɗaura kansa kuma ya karkata cewa in ma ni'ima ce wannan, to ni'ima ce ta biyan buƙata ta duniya wadda ba ta gaza mallakar jaki da doki da keke da babur da sauran dai. In ajali ya zo ta hanyar da zai bata mutum a keke, in ajalin sa ya zo yana kan keke bai hana shi ya mutu, ya buga wani bai buga wani ba sai dai a gani. Haka nan idan ya yake da suna babur ne, in mota ce, in a ƙafa ma mutum yake tafiya sai dai kawai ga mutum ya faɗi ko ya ci karo da wani abu, ko da kansa ya tunkari abin da yake halaka ne, ko ya buge shi ko ya faɗa a ciki in ajali ya zo. A gani ko al-mautu wahid wa sababuha kasirun. To da wa'il mautu ɗin nan su ne suke yanke hope na mumini, ko mai ya samu yana ganin zai iya yiwa ya zama hanyarsa ta tafiya lahira, ko mai wannan abin, ko mai ko amarya ce kuwa zai iya zama masa da wa'il maut. Ka gani ko tunda soyayya ma tana sa mutum ya jefa kansa a wani yanayi. To amma idan mutum ya san cewa zai iya tafiya ya barta, zai sa ta a rai fiye da Allah, zai sa ta a rai fiye da lahira, zai sa ta a rai fiye da kabari, to kaga duk wannan sai ya zama mutum ya ɗauki matakai. To aka ce arifai mutuwa ko da wa'il mota tana yanke musu munna, in kamar alheri ya suna munna ma da sun tuna mutuwa kuma ke ko a zama ko wani mutum ma zai iya tafiya. Ka gani ko? To kamar haka yake cewa bayya abin nan da kaɗa kaufan min da wa'il mautu, ko yake cewa wa muqaddimatihi, da kuma muqaddima ta mutuwa kamar rashin lafiyoyi alha'ila mai wahala, allati la yasbutu alaiha illa aqalluna, wanda babu masu tabbata akan ta sai aqalluna kaɗan. To Allahumma ja'alna min al-aqalluna bi haqqi Muhammadin wa alihi al-athhari. Far'asi mai aikata sako, Allah ka tsare mu. Idan kana la yakhafu al-khulud bin nar, in ya zama bai tsoron a saka shi wuta ya dawama bi sabab ma'asiyati saboda sabansa, da huwa to shi wannan kasahihul munhamiku, kamar mai lafiya ne wanda ya kunna kansa fi shahawatil mudirra, a cikin abubuwan sha'awa masu cutarwa masu guba. Kal ma'asi bin nisbati lil imani, sabo a dangane da imani kalma akulatil mudirra, kamar abubuwan ci ne masu cutarwa masu lalata jiki, bin nisbati lil abadani a jiki. Sabo a imani kamar abinci ne mai guba ga jiki, yanda guba take wa jiki haka sabo yake wa imanin mutum. To Allah ka tsare mu, albarma annabi da iyalansa. Bayyana la tazalu tajtami'u, ita wannan guba ba ta gushe, ba za ta gushe ba, tana tattaruwa a hankali a hankali, gurbatini a ɓoye, ta gayyara mazajil akhlaqi, sai ta canza wa mutum abin da ya shafi circulation ɗin jikinsa na cuɗanyuwan jini da ruwa da iska da waye, Kowanne akwai wanda suke bugawa da iya wanda ake buƙata ya shiga. In jini ya ɗan harbo, iska ta harbo, ruwa ya ɗan harba, to ita wannan gubar sai ta rikirkita hanyoyin gaba ɗaya, ta rikirkita hanyar jini, ta rikirkita hanyar abin da ya shafi iska, ta rikita hanyar ruwa, sai ka ga mutum kawai dai ya zama wani zaburarre zaburarre. An lura? To shine, to kamar haka, to sai ke ce mana irin yanda take wa jiki haka shi kuma mugun aiki yake yi wa imani. Wa huwa la yash'uru, shi kuma mutum bai iya ganewa, bai gane ba tunda bai je likita ma ya auna shi ba. Likitan lafiya shine za a zo a samu. In ɓangaren imani ne a je a samu arabai muminai su baka azkar, aurat, da adadin salatin annabin da zaka rinƙa kullum, da adadin azumi da za a koya ma, da sauran wasu abubuwa. Yanda ake zuwa wajen likita rashin lafiya haka ake zuwa wajen likita idan aka samu rashin lafiya ta imani, ta aikata sabo. Kowanne akwai likitansa. Shi yasa ma mai ta'limul muta'allim ya ce innal mu'allima wa tabibu ne, ko kuma innal tabiba wal mu'allima ko kilahuma la yansahani idhuma lam yukrima. Ai ko ya ce wa sabil lidaika in jafauta mu'allima, wa sabil li jahlika, wa sabil lidaika in jafauta tabiba, wa sabil li jahlika in jafauta mu'allima. Yawa ya ce innal mu'allima wa tabiba kilahuma, da malami da likita su biyun nan gaba ɗaya, la yansahani idhuma lam yukrima ko kuma la yukrima, ba sa wa mutum, ba sa gaya ma yanda ya kamata ka yi in baka girmama su ba, in baka ba su haɗin kai ba, to ba za su gaya ma. To me za ka ga gaban mutum gadan gar kawai a zama kallahu ya gari jina ko kai ma gaba sana alaikum girib girib ka faɗo masa. Yanzu nan zai ce masa ha ga salatin annabi. Hakika yana gaya je ga ba wallahi na ru'i na salatin nan kawai dai mu ɗin dai ku yi kawai. In ya gana ma ne ma zai iya cewa kila za ta addu'a, in ko bai gana ma ba ina ko saboda wani iya riga nake a sabo sai yanda zai yi. Wata na taɓa ba mu labarin wani mutum da ya zai dawo daga hanyar Birnin Kudu ɗin nan daga Gombe ne, sai amma wajen Birnin Kudu mutumin ya ɗauko shi a mota a gaba, ya tsaya yana taron mota kawai sai ya zamo mutum ya faka da motarsa mai da lafiya. Kano kawai ce eh na samu abokin fira, ya ɗauko shi a gaba suna tafiya, ga namansa a nan gaban mota yana iba yana ci. Sai da suka zo wannan kasuwar tana ci da daddare, mai sunanta in ka wuce kwana sumaila nan da ba ita ba, Darki, a Darki ne na ya dirga ke mutumin nan. Sai ya ba shi ₦1,000 irin waccan, ya ce ga mai naman can aka maka lau kaɗan sayo kai ma. Sai ya je aka yanko masa tsiransa mai kyau na ₦1,000. Ya ce to kaga sai mu rinƙa tafiya kai ma kana cin naka ni ma ina cin nawa. Sai tafiya ta daɗi, ya ce don saboda kakka ga ban ma ta yi ba, shi wannan da ya ga ina ci naman mutum ne. Aje eh a shi kuma da daga nan abokin kakan shi ne shi wannan da abin ya faru gare shi. Kakan shi ba shi ya ba mu labari. Abokin sa ne haka ta faru da shi. Kawai ce abin da ya sa ga ban ma ta yi ba, shi wannan naman mutum ne. Shi sa ga tunda muka to inda na ɗauko ka ban ma ta yi ba. Kuma ka ba ke wannan tafiya ni ina cin nama kai kuma kana kallo na. Yace saboda shi kawai na je Gombe. Su mutanen Kano banza ne ba su iya gyara naman mutum ba. Ita ka da labari ba. Mutanen Gombe sun fi iya gyara naman mutum yayi kyau yanda ake so. Tun daga can nake cin kayana ga ina. Kuma na ci ne ba naman ci ba kawai ya zo a Gombe ya dawo kuma na mutum. Ai mutumin nan shi ma wanda ya so ɗin bai ci ba. Na san ma na shi ma da ya so yana da dai. Sai da ya ga an zo da ya'in da za a aka zai ya tabbata an yi man kwana yana tafiya da yana waye yana ɗan girgiza ya ji wai lafiya da yake ba program ba ne. Ba. To ku duba gani shi bai damu ba. Bai damu ba naman ɗan uwansa mutum yake ci wanda Allah ya haramta masa, amma kuma a cikin hakan wai bai ga bai wa mutum adalci ba. Nan za a gane ita iya sabo guba ne yana lalata jiki, imani yanda guba take lalata jiki. To shi wannan duk da hakan har yanzu da sauran tausayi a ransa. Ai da sai ce ya kama ko ya kwana ya kai gwamban ko kuma ya je ya ɓoye goban ya tafi da shi samfur ya ajiye ya ɗauko. Inda ya gana ma hakan zai masa, amma duk da hakan yana ma da karamcin da cewa kuma ya san cewa in ya bashi na mutum ya cuce shi. Duk da haka har yanzu a ga wannan muruwar ya bashi 1,000 sun nasa, sai da aka fara tafiya kuma aka yi tsotse sai ya gaya masa.
Ai da sai ce ma wannan naman karamar dabba ne ko? Yawwa, mu ba ma cin kasan yana sa mutum nauyin jiki da sai ya samu nutsuwa. To sai ya buɗe nasa ba inda lemo ma ana ci ana tafi, amma kai sai ce wannan da kai yana ci naman mutum ne. Yasa ban ma ta yi ba. Kuma ba shi mu nan ga tafiya ni ina cin nama kana gani na. Ai gani ko? Ai da ya cinna masa wannan magana sai na sama bai ciwo ba. To wannan kenan. To kun ga, to saboda haka sai mu lura da aikin sabo. Yake mana bal ma'asi bin nisbati lil imani kal ma'qulatin mudilla bin nisbati lil abadani. Fa hiya la tazalu tajmi'u fil batini wa tatagayyaru mazaj al akhlaq, ta canza masa tsarin jikinsa, wa huwa la yash'uru, shi kuma ba tare da ya gane ba ko bai damu ba, irin wancan rashin damuwa ta canza shi amma bai damu ba. Ila an yafsida al mazaj, har ta ɓannata tsarin rayuwar da Allah ya masa, ko ya mara da ya kama rashin lafiya kuma sun ya mutu ya mutu. Wa kadhalika iyal ma'asi, yanda kake jin wannan ita ma sako haka take wa imani. To Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya jibinci al'amarin rayuwar mu da ta iyalin mu da matan mu, ya bar mu da jagora sai Ibrahim da yake kiyaye da Allah. To ban sani ba da yake mun dan yi tafiya ran.